Astaghfirullah alazim. Hada duka yana kuma zuwa gare ku ne. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alal haqiqa yau wato jikinmu gabaki ɗaya a mace yake, kasancewar tafik ɗin yana tafiya ne akan sadaukantarwa ga janabin shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Yaya za a yi a ce mutum ya sadaukar da rayuwarsa da ransa domin Annabi Muhammadu, wanda Sheikh Abdul Fathi ya mana fatihatu khairin, dama Abdul Fathi ne.
Afwan.
Duka abin da aka yi na budewa, to na san ba wani budewa da za ta zo da alkhairi fiye da budewan da ya mana game da irin yadda muka ji Maulan Shehu Ibrahim yana faɗin cewa wato wa kafani daha hibban la ubali
man qalani. Allahu akbar.
Ni dai annabi ya isa min, in dai annabi na so na, to kowa ma in ya ni ba zan damu ba, ba zan tuna ba, ba zan kula ba.
Wa kafani
daha hibban la ubali man qalani, wa kafani daha hibban la ubali.
Haka ne, Allahu akbar.
Sariman waslal gawani wa tazil zikral agani warmi bil bidil hisani wasla makhtuma dinani wa kafani
hibban la ubali man qalani.
Sallallahu alaihi wa sallam. To Shehu radiyallahu anhu yana faɗi da irin yanda ya sallama ga hadaran shugaba, ya zamto babu wani abin da yake gani in ba Annabi Muhammad ba Kuma ziyadatan wa alabatan ala zalik, ya mana darbi da ayoyin Alkur'ani, Sheikh Junaidu kuma ya biyantar mana da irin tamsiliyar rayuwar sahabban Annabi, yanda suke ba da rayuwarsu, wanda wannan jiki na ya mutu sosai, musamman kisan al-Imam Ali alaihi salam, yanda ya zamto wato fa ya fa taso a gaban shugaba ne zai tafi, Annabi ya ba shi tuta ya tafi, akan shi ne gwanin da aka zaɓa, wanda yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa huwa aidan yuhibbu Allah wa rasuluhu.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai gashi kuma yana da abin da zai tambayi manzo Allah, amma kunya yake yi ya juya baya ce ya Rasulullahi kaza, amma kai a haka kawai yake tambaya ya Rasulullahi kaza, annabi na bashi amsa, kuma bai juyo ba sai da aka yi nasara. Wannan wato ya ishe mu mu ce wato mu jinjina wa sahabban Annabi Muhammadu. Ba a banza Allah yake jinjina wa sahabbai ba wajen sadaukantarwa da suka yi wa Annabi Muhammadu, wanda har Allah da kansa yana cewa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari Allah ce dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kadhar'in akhraja shaqahu fa'adharahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra liyagiza bihim al-kuffar.
sallallahu alaihi wasallam. sujud. Subhanallah.
Allah ya ce yayi su ne domin kafirai su samu kunci da su. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wato sadaukar da kai da rayuwa ga janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan al'ada ne na Allah, umarni ne daga cikin Alkur'ani da hadisi. Allah yana gaya mana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Subhanallah.
Wato Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wata rana wani mutumi, Ibn Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa shi ma na Asarim Masul al Shatimin Rasul, ya zo ya kwankwasa gidan shugaba ya kawo karan wani Bayahudi, da kuma ya zo da kara Annabi sai ba Bayahudan gaskiya. Sai bai ji daɗi ba, sai ya gangara ya gidan Sayyidina Abubakar, ya je ce ina kawo kara, kaji kaji kaji, ce ga Annabi ka zo guna. Ya ce ai na je wajen Annabi sallama. Ya ce mai Annabi ya ce? Ya ce ya bashi gaskiya, shine wajen ka. Ya ce ka je wajen Annabi, bayan hukuncin Annabi akwai hukuncin da zan yi? Sai ya gangara, da ya ga Sayyidina Abubakar bai kula shi ba, sai wajen Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Yana zuwa ya ce masa kaji kaji kaji. Ya ce to ai wannan tambaya ai Annabi ne za a nemi fata ba. Sai ce ai na je wajen shi. Ya ce ka je wajen manzon Allah? Ya ce eh, bayan nan ma na je wajen Abubakar. Ta hajira ni ina ka je wajen Annabi? Ya ce. Ya ce bari mu fito. Yana shiga gida ya zaro takobi, ya zo ya sara kansa, yake karanta wannan ayan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yace wallahi a'a, la Allah sai ya ce fala, Allah ya ce in ba haka ba ne La yu'minuna, ba za su taɓa imani ba, wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka ya Rasulullahi, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai ya zamto sun mai da kai kai ne wanda za ka yi hukunci a cikin duk abin da ya tsaga tsakaninsu, ya zamto mushajara. Sannan kuma Allah ya ce sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. In dai annabi kayi hukunci, to kada kowa ya ji dar a zuciyansa, domin da ya ji dar ɗin nan ba mumini ba ne. Wa yusallimu taslima, bayan nan kuma su sallama maka kai da fata. Shi yasa sahabbai suke gaban shugaba, gawa bai kai su zama abin tasrifi ba a gaban shugaba. Idan mun duba hadisin nan wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo, hadisin nan wanda ya samu ruwayan sahabbai daban-daban, wanda aka yi a sulhul Hudaybiya, wanda aka zo aka turo ɗaya daga cikin mutanen Qurayshawa da su Abu Sufyan suka turo shi, ya zo ya zama musu kaman security da zai gane musu me ke faruwa. Yana zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya gani ya ce wallahi ya zo ya samu sahabban Annabi ga irin halin da suke ciki. Wani hali ka same su? Ya ce wasu Abu Sufyan laka ji'tu Kisra fi mulkihi wanda Jashiya fi mulkihi. Ya ce fa ma in ra'aitu ahadan yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi kun san ni ba bako ba ne, wayayye ne, na je daular Kisra, na je daular ina, na je daular ina. Ya ce amma ban taba ganin daular da ake girmama shugaba irin yadda sahabban Annabi suke girmama Annabi Muhammadu ba. Menene ka gani? Ya ce na ga Annabi sallama idan har ya fata shi zai alola, kadu ya qataluna ala wudu'ihi. Ruwa kawai na alolan manzo Allah, ba kawai ba, ruwan alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan shugaba ya alola, wannan wanda ya rage, ya ce sukan zara takobi kaman za su yi yaƙi akan neman sauran ruwan da shugaba ya wanke kafansa. Wala yatanakhamu nukhamatan wala yabsuqu busaqan illa talaqawha bi akuffihim wa dalakuha biha ala wujuhihim. Yace idan Annabi yayi jakaki ko ya tofar da yawo, kafin wannan yawon ya sauka duka sahabbai sun yi redi, kowa yana neman ya shafi wannan yawon domin ya shafa a fuskarsa. In ya ja yawon ba wai a rigansa zai shafe ba, a'a, fuskarsa zai kai ya shafa wajen da fi ko ina kyau, domin yawun shugaba wato wani irin magani ne wanda yake rabbani.
Ni ina son ɗan yi wani tambaya a nan.
Na'am, na'am, na'am.
Tambayan da zan yi shine, lokacin da sahabban manzon Allah da su tara kakin manzon Allah su shafa a fiskansu, kuma bayan Annabi shine mai koyar da Allah ne mai yi.
La ilaha illallah.